Yau ma dai an sake wayar gari da sabuwar magana akan batun yunkurin bincike akan mai martaba sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu. A shirinmu da ya gabata dai, mun ji labarin yadda majalisar dokoki ta jihar Kano ta ce wasu 'yan unguwar Jayin a ƙaramar hukumar Gwale sun rubuta wasiƙar koke akan mai martaba sarkin. Har ma suke cewar suna da wasu hujjoji a faifan bidiyo da ke ba su ƙwarin gwiwar yin wancan ƙorafi nasu. A ya cewar dai arashi ne ko kuma dai shiri ne, domin bayan masu ƙorafi a majalisa na jiya wayewar garin yau Alhamis, sai ga zance ya sha bamban, inda ita ma dai hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano ƙarƙashin barista Muhuyi Magaji Rimin Gado take cewar ta gano almundahana da aka tafka wajen sayar da gandun sarki a yankin Hotoro da Darmanawa. Har ma ta yi lissafin wasu kuɗaɗe da suka tunkari naira biliyan 2 waɗanda ta ce a kansu ta gayyaci mai martaba sarki. Filin Inda Ranka ya zanta da barista Muhuyi Magaji Rimin Gado wanda ya mana ƙarin haske dangane da batun wannan sammaci da suka aika. Amma kafin a kai ga saka muryar tasa, bari mu yi karatun baya, domin can a baya an taɓa kwata irin wannan bincike a hukumar ta anti-corruption kuma dai akan sarki. Amma bayan an yi yama ɗiɗi da maganar, sai kuma aka bar wancan zance ya sha ruwa. Mutane da dama a wancan lokaci sun yi ta mamakin to wai me yasa aka yi shiru da wancan bincike na baya? Me yasa kuma aka fara bincike tsimbirin birin kuma binciken bai kai ga nuna ba aka dakatar da shi? Wannan dai ya zama tamkar dai buri yayi kama da mutum dangane da zarge-zarge da mutane ke yi. Hakan ne ma a zantawar mu da shi Muhuyi Magaji Rimin Gado nake tambayarsa. Shin baya ganin za a iya kallon binciken nasa a matsayin wani bita da kulli na taimakawa a kai ga ganin wallan sarkin har ma a kai ga cimma burin cire shi? Ga dai zantawar mu da shi.
Babu wani bincike da muka yi wanda ba a ce bita da kulli ba ne. Kuma ba wai mu kaɗai ba, a ƙasar nan duk binciken da ake yi za a ce bita da kulli. Amma abin da na sha jan hankalin mutane shine tantance baccin makaho. In fa muka gama wannan abun, kotu za mu tafi. Kuma kotun nan muka je, kana da hujja, muna da hujja. Wanda yake da hujja ai shi kotu za ta karɓa. Saboda haka ni a gani na ya danganta da yadda mutum yake. Tunda ka ce wasu dama duk abin da ka yi ba ka iya musu ba. Amma dai mu abin da muka sani muna aikin mu daidai gwargwado, cewa muka yi a zo a yi bayani, ba cewa muka yi a mun kama laifi ba.
To ala ayi halin dai kowa da haɓarsa yake tagumi. Lokaci ne kadai zai iya fayyace ainihin inda bakin ya karkata, sannan za a fuskanci yadda yawu zai zuba. Sai dai ga alama wannan batu na binciken sarki da majalisa ta faro a jiya Laraba da kuma wanda ofishin anti-corruption ya wayi gari da shi yau Alhamis ya fara jefa shakku a zukatan mutane waɗanda ke ganin cewar da walakin goro a miya. Masu wannan da'awa dai na mamakin yadda majalisa ta yi buris da batun halin da al'umma suke ciki, sai saurin ɗaukar mataki akan abin da ba shine damuwar talaka ba. Abubakar Ibrahim gwamnati ikon Allah magidanci ne mai fashin baƙi akan al'amuran yau da kullum, ya bayyana takaici bisa yadda bala'o'in da suka faru a wannan makon, ga kuma halin azabar rashin abinci da talauci da ake fama da shi, ga kashe-kashe a wasu yankuna da suka fara faruwa, amma kuma majalisar bata ce komai a kai ba. Ga gwamnati.
Ba ma su san gabar da ya dace su tare ba. Kuma sarki in ya saba al'ada ba sai a gaya ma al'adar da ya saba sai ya gyara ba. Al'adar me? Gashi an taba martabar ma'aiki, ba ku yi magana ba, ba ku yi doka ba, ba ku zauna kun bata lokaci akai ba, ko ba majalisar musulmi ba ce? Nan fa jihar Kano ce, duk duniya ma ana tatsama da jihar nan a musulunci. Amma wai a ce an yi wannan a jihar Kano ba majalisa, ai ba wannan aikin ne ma a gaba. Al'adar me? Mecece al'adar? Tsige sarki ba sai an yi dabara ba. In za a tsige sarki a tsige shi. Duk wani dabara da za ka yi wallahi sai an san siyasa ta sa ka tsige shi, ba wai ra'ayinka ba. A kawo wasu maganganu a ce za a kawo wai mutane suna da hujjojinsu da menene da menene a rubuce. A jihar Kano har ana da wani lokaci da za a da beban bidiyo mu a ce mana yana da mahimmancin da za a iya nuna shi a matsayin shaida.
Su ma al'ummar Ja'in sun fito cikin yanayi na nuna ɗimuwa da mamaki, suna masu cewar ba da yawunsu aka yi waccan magana ta ƙorafi a kan sarki ba. Har ma Ali Ja'in ke cewar idan gaskiya ne a bayyana suna da adireshin waɗanda suka yi kukan, kuma me yasa ma aka gagara karanta wancan ƙorafi a bainar majalisar. Ga Ali Ja'in.
Mu ba da yamu ba ne aka yi wannan maganar, sai dai idan wata rigima ce tsakanin su can da gwamnati suke son su raɓe da 'yan ƙaramar hukumar Ja'in, to wannan kuma wani abu ne can daban. Amma mu 'yan hukumar Ja'in mu muna munna da Allah ya ba mu wannan sarki ma a jihar Kano, sarki malami, sarki wanda ya san mutuncin al'umma, sarki wanda ya san darajar talakawansa.
Babban abin da masu lissafi ke jan hankalin mahukunta a Kano shine a dai sara ana duba bakin gatari, domin kada garin neman gira a zuwa rasa idanun ɗungurungum.
Kuma a yayin da masu fashin baƙi ke mamakin yadda majalisa ta ɗauke kanta daga batun masu aibata ma'aiki ta kuma dukufa wajen batun binciken sarki, su ko wasu sharifai sun shigo suna masu barranta kansu daga wancan magidanci wanda ake cewar sharifi ne kuma ya waccan katobara. Sun kuma bayyana matuƙar takaici bisa kalaman ɓatanci da wannan magidanci ya yi. Sharu Garba Bala shine yariman sarkin sharifan Dala, ya ce sun ma cirewa wannan magidanci rigar shariftaka wacce yake da'awa da ita.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Madadin mahaifinmu sarkin sharifan Dala, Sharif Uba Sharif Mai Shayi, akwai wani abu kadiya da ta faru kwana biyu wadda abu ne kadiya ce mara daɗin gaske ga duk musulmin duniya, ba wai na jihar Kano ko na Najeriya gaba ɗaya ba. To don haka mu dai wannan yaro ana kiransa sharifi, amma muna Allah ya wadar da wannan abu da ya faru. To amma mu da awon musuluncin sa ba muna inkari, tunda duk mutumin da zai taɓa janibi na annabi to akwai komai ma za ka iya tura shi ma daga cikin addinin.
A jiya ma dai wasu sun yi zanga-zangar limana a hukumar Hizba, suka kuma nemi lallai a hukunta wancan zindiki wanda tuni ya arce bayan waccan katobara da ya yi. Har ma Usaina 'yan biyun ma'aiki take cewar sun ji daɗin tarbar da jami'an tsaro suka yi musu, tana mai cewar da fatan za a ɗauki mataki a kansa.
Mun fito ne akan abin da aka yi shugaba alaihi salatu wassalam, kuma yanzu mun koma muna masu farin ciki a bisa abubuwan da hukumar Hizba da hukumar 'yan sanda suka gaya mana. Zuciya ta samu risilama akan wannan abu. Duk musulmin da ya ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yana cikin wannan tafiya. Zuciyarmu ba za ta nutsu ba sai mun ga an kama shi an mai hukunci.
Zaɓaɓɓe isasshe Annabi Muhammadu, wanda ya zance da zati, shi da shi aka bai wa sallah, wanda in ba dan da shi ba haske bai haske duniya ba. An yi marbaiwar bishara Annabi Muhammadu, ga isasshen kyau ga sura, ga basira ga kamala, ga shi mai kaifin ibara komai ba a yi sabe sani ba.
Allah ya ba mu darajar Annabi Muhammadu.